أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa da abokan arziki da muka tara a cikin wannan farfajiya na gurfatul durusul lughatul arabiyya, muna ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muka sani dai, karatunmu ya fara na wannan littafi, amma kasantuwan akwai sabaƙin fuska, ya kamata a dawo baya don kowa fa'ida ta gangame. Wannan dalilin ne za mu dawo mu farɗauko tun daga farko insha Allahu. Saboda haka wanda aka fara da su sai su yi haƙuri har a cimma inda suka tsaya. Na ganin haka kamar zai fara fa'ida. Na'am, a gurguje dai ba zai mu tsaya muna tarihi akan malami mai alfiya ba, Jamaluddin. Kowa ya san shi, sananne ne. Wannan alfiya tasa ta shahara a hannun malamai a makarantu, jami'o'i. To mu ma Allah ya sa fa'idan da take ciki Allah ya sa mu tsince shi, kurakuran kuma Allah ya yafe mana. Na'am, za mu fara da muqaddiman sa da yayi, inda yake cewa bayan Bismillahir rahmanir rahim, qala Muhammadu ibn Malik Ahmad rabbi Allah khaira maliki musalliyan ala nabi Mustafa wa alihi almustakmilin ash-sharafa wa asta'inu Allah fi alfiyya maqasid an-nahw biha mahawiyya تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز وتقتدي رضا بغير سقط فائقة ألفية بن مودي وهو بسبعها إذن تبديلا مستوجب صنايا الجميلا والله يقضي به بات وافرين لي وله في درجات الآخرة. الله أكبر. إمامنا مالك bin Malik ke cewa bayan godiyan da ya yi sai ya sa shi a cikin waƙa, saboda karatun nasu dai a cikin waƙa ne. Sai ce kala Muhammadu bin Malik, Muhammad ɗan Malik ke cewa Ahmadu Rabi Allah khair Malik, yana gode ma wane ubangijin shi Allah khair Malik, shine fiyayyen masu mallaka. Idan da wani mai mallaka ma Allah shi ne fi kowa mallakan komi da kowa. Kaga wannan ya fara da gode ma Allah ne. Sai ce musalliyan ala nabi Mustafa wa alihi mustakmilina sharafa, kuma yana min yin salati akan annabi Muhammadu al-Mustafa zaɓaɓɓe wanda ba a yi ba, ba za a yi kamar sa ba, shi kaɗai yake tilo, wa alihi da alayen gidan annabi Muhammadu al-mustakmilina sharafa, wanda ɗaukaka ta cika a gare su. Allahu akbar. Sai ce wa asta'inullah fi alfiya, ina neman tsari taimakon Allah a cikin wannan alfiyan na. Ya kira ta alfiya ne saboda baitin da ke ciki 1000, sai ya sanya mata suna, yawan baitukan sai ya sanya mata suna. Ya ce maqasidun na wa biha mawiya. Wannan alfiyan da yi ba yayi wanda take nufin na nahawu ta tattaro, shine mahawiya, ta tattaro dukkan wani ilimi na nahawu. A cikin wannan baiti 1000 nasa ya tattaro mene manufan dukkan wani ilimi na nahawu. Taqarrubul aqsa bi lafz mujazin, ta kusanto da nesa da lafazi a taƙaice. Yani lafazi ne zaka ji shi a takaicen takaita, amma ya kusanto maka da nesa. Maimakon sai an wallafa littafai za a fahimta, to gashi a cikin baituka za ka fahimci ilimin nahawu. Shine ma'anar taqarrubul aqsa, ta kuso da nesa bi lafazin mujazin, a wasu 'yan takaitattun lafaza. Wata basadil bazala, ta watsa ilimi mai yawa, ta buɗaɗa ilimi mai yawa, biyu adamun jazin, da wani alƙawari na cikawa, da alƙawari cikakke. Gashi ta kuso da abin nesa kusa, amma a cikin kusan ne ta kuma ta watsa wani ilimi mai yawa.
Da wani alkawari wanda ta cika, ma'ana na yin ba da ilimi. Sai ce wa taqtadi rida bi ghairi siqtin, muna neman yarda Allah ba tare da husunsa ba, ba tare da hushinsa ba. Muna neman yardan Allah, Allah muke neman yarda. Ga wane? Fa'iqata Alfiyat bin Muti, game da wannan littafi wanda ta rigaye mu mai kyau, wata yi Alfiyan bin Motsi, wane wanda ya kalla ya nasa. Shi dama dalilin yin nasa alfiyan, kallon Alfiyat bin Motsi ya yi, sai ce bari ya nasa. Ya yi karatu a Alfiyat bin Motsi, malaminsa ne, to sai ya zo ya nasa kuma ikon Allah, Allah sai ya sa nasa ta rufe nashi, ma'ana Alfiyat bin Malik ta zo ta rufe Alfiyat bin Motsi. Amma duk da haka sai da ce yana neman yarda Allah akan wannan littafi na Alfiyat bin Motsi da ta riga nasa zuwa ita ma. Amma abin da yake nufi alfadlul mutaqaddimin, ma'ana falala yana koma ga wanda ya rigaye ka. Kaji wanda suke dan Allah, ko da nashi ta zo ta shafa nasa, amma ya dai nemi falalan wanda ya rigaye shi. Ya ce wa huwa bisa baki ha'idin tabdila, Alfiyatu bin Mudi ta rigaye nashi da babban rabo da babban falala, ta tattara babban falala, shine ha'izun, ta tattaro falala mai girma, ka gani, mustaujibin sana'iyar jamila, kuma ya cancanta yabo mai kyau a gare shi. Ya cancanta wane? Bin Mudi ya cancanta da yabo. Ka ji bayan Allah masu idan Allah ya fazo ya shafa alfiyar bunin, amma duk da haka bai bar yaba masa ba, saboda a wajen shi ya fara ganin karatu, wajen shi ya fara karatu, ya zo tsara nashi, sai ya tattara, sai ce wallahu ya qadi bihi batun wafirin, da ni da shi Allah subhanahu wata'ala shine mai cikawa da kyauta gwaɓaɓɓa. Allah ya cika mana, Allah ya bamu kyauta lada mai yawa. Li sai ce da ni, walahu da shi bin Mudi, fi darajatul akhirah, Allah ya sanya mu a cikin gida na lahira mai daraja mai girma. Allahu akbar. Sai ya masa roƙo da shi da malamin nasa, to mu ma Allah ya sanya mu a cikin daraja mai girma ranar tashi alkiyama, mu da za mu karanta. Na'am.